Labari mai daɗi ga al'ummar arewacin Najeriya. Arzikin arewacin Najeriya zai inganta bayan sake gano wani man fetur da aka yi a jihar Nasarawa. Sa'o'i kaɗan bayan da kamfanin NNPC ya ba da sanarwar samun man fetur a jihar Nasarawa da ke arewa ta tsakiya a Najeriya, masu ruwa da tsaki sun ba da ra'ayoyi mabambanta a game da al'amarin. Wasu na murna, amma wasu na ƙorafin cewa rashin shugabanci na gari na iya shafan wannan baiwa da Allah ya yi wa Arewa a wannan lokaci. Wata takarda mai ɗauke da sa hannun babban jami'in hulɗa da manema labarai na kamfanin NNPC, Garba Deen Muhammad, ya bayyana cewa shugaban kamfanin man fetur na ƙasar, Mele Kolo Kyari, ya ce ƙarshen kwatan farko na wannan shekara ne, na watan Maris kenan, za a fara aikin haƙar man fetur a Kenna ta jihar Nasarawa. Garba Deen ya ce ayyukan bincike sun gano cewa akwai man fetur mai yawan gaske a jihar ta Nasarawa, kuma kamfanin a shirye yake ya yi aikin da ya dace don samo man gami da albarkatun iskar gas a cikinsa. Wannan mataki ya gamsar da mataimakin shugaban ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasar, wato IPMAN, Abubakar Maigandi Ɗakin Gari, inda ya bayyana ra'ayinsa cewa wannan labari ne mai daɗi sosai, kuma da shi 'yan ƙungiyar IPMAN sun yi farin cikin ƙwarai da gaske saboda wannan samun mai da aka yi a Nasarawa da sauran wurare a Arewa abu ne mai muhimmanci, kuma abu ne wanda zai inganta arzikin arewacin Najeriya. Maigandi ya ci gaba da cewa ba ma Arewa kaɗai ba, dukkan ƙasar Najeriya za ta samu wadata, kuma zai kawo ƙulla zumunci mai ƙarfi tsakanin arewaci da kudancin ƙasar. Maigandi ya ce dama a kudancin ƙasar ne kaɗai ake da man fetur, amma yanzu ga shi an samu a arewa a wurare da dama. Saboda haka ƙungiyarsu a shirye take dama da ita wajen kawo wa 'yan ƙasar ribar samun man fetur. Amma ga babbar 'yar siyasa kuma mai gwagwarmaya ganin an kawo wa Arewa ci gaba, Naja'atu Muhammad, ta yi ƙorafi da nuna damuwa akan abin da ta kira rashin shugabanci na gari. Naja ta ce idan da za a yi la'akari da yadda samun arzikin man fetur ya kawo wa kudancin ƙasar matsala da rikice-rikice iri daban-daban, za ta yi zulumin samun man fetur a arewacin Najeriya. Naja ta ce rashin shugabanci na gari na iya jefa Arewa a cikin halin ha'ula'i, domin za a iya tada mutane daga muhallinsu kuma daga bisani ba za a biya su ba. Naja ta ƙara da cewa dama manyan ƙasa ne ke haɗa baki da 'yan wasu ƙasashe suna sace manyan man fetur ɗin ƙasar tare da raba kuɗaɗen da ake samu a tsakaninsu. Ta ƙara da cewa sai an haɗa da roƙon Allah domin a samu shugabanni masu kishin ƙasa a zaɓe mai zuwa, in ba haka ba tana ganin zai zama abin takaici. Shi kuwa masanin harkokin tattalin arziki na ƙasa da ƙasa, wato Shu'aibu Idris Mai Mikati, ya ce abin alfahari ne samun mai a shiyar Arewa, kuma yanzu an samu ci gaba a kimiyya da fasaha da ba za a samu matsalar fasa bututun mai kamar yadda ake yi a shiyar Neja Delta ba. Mikati ya ce ƙasashe irin su Saudi Arabia ba a jin matsaloli a fannin man fetur ko kaɗan. Mikati ya ce ma'adinan Arewa suna da kyau da muhimmanci wajen ƙera abubuwa daban-daban irin su batur na mota da na wayar hannu da abubuwan ci gaba da dama. A watan Nuwamban shekarar da ta gabata ne shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da aikin haƙo ɗanyen man na farko a arewacin Najeriya a Kolmani da ke kan iyakar jihohin Bauchi da Gombe. A nan muke roƙon Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na gari a wannan zaɓe da za a yi a ƙasarmu mai albarka, ya kuma haɗa kawunanmu. Amin summa amin.